Ana maganar Annabi, ta ya kwakwalwar mai hankali take iya san wani? Kai, ba ma mai hankali ba, shi Annabi har mahaukata sun yi babu kamar sa.
Hausa Online TV.
Yaushe ya fara? Oho. Yaushe zai kare? Ita ma oho. Kawai dai ka gan shi, me ake nema a gare ka? So shi kawai, so shi kawai, so shi kawai. An maka komai, kawai so ake a gaya kake ƙaunar Annabi. Me Allah ya rage maka? Ka aje komai, ka tara komai, ga Annabin kawai, ga Annabin kawai, ka kalle shi. Ta ina ya aibu? Duk wata sama, duk wata kafa da za a ce ga wani aibu na Annabi, Allah ya toshe. Me maka? Ana maganar Annabi, ta ya kwakwalwar mai hankali take iya san wani? Kai, ba ma mai hankali ba, shi Annabi har mahaukata sun yi babu kamar sa. Ka tuna mahaukaciyar nan ta zo wajen Annabi, ta ce, "Ya Rasulullahi," duk ga jama'a, ta ce, "Duk ban gan ku ba." Mahaukaciya ta fi jama'a hankali. Ta zo wajen baba Rasulullahi, ta ce, "Baban kowa, baban masu hankali, har mu mahaukata, unguwa za ni, na zo karaka. Unguwa zan je, na zo karaka." Mai gida yana cikin sahabbai, ya yi irin zaman da yake. Wai Annabi a cikin sahabbai yana tankwashe ƙafa. In yana zaune shi kaɗai kuma sai ya wani irin zama, ya matsa kafafuwansa, sai ya ɗaura hannayensa a kai. In yana cikin iyalinsa ko yana ɗan miƙe ƙafa, sai ya tankwashe ɗaya. Muhammadu Rasulullah. Unguwa za ni, na zo karaka. Annabi sun kuyi da kai. Wanda suke ɗauka mahaukaciya ce suka ɗago ta gafara daga nan. An gaya miki ana wargi a nan gudun nan za ki zo ki ce. Annabi ya ce, "A'a, bu'istu ila nasi kafa. Ni fa gabaki ɗayan al'umma aka turo ni, da mai hankalin da mahaukacin, duk Allah ne ya halicce su. Ni kuma duk kayan Allah kaya na. Ina kike so mu je? Ina kike so mu je?" Tace, "Taso ka raka ni." Ta yi gaba, mai gida yana baya. In ta je inda za ta tsaya, sai ta tsaya, ta ɗauki yayi mai yayi manta ta kulla. Mai gida yana kallon ta ya murmushi. Ta ce, "Ka bai haƙuri, wasa nake, za mu tafi." Sai ce, "Jiki abinki." Yana kallon ta yana tuna Ubangiji. Tana aikin ta can wajen minti 30 sai ta taso, "Masoyi na, tashi mu tafi." Su ƙara tafiya haka, ta dinga yawo da shi cikin Madina. Can ta gama, ta ce, "To, na sallame ka, mu je in raka ka, kai ma ka koma gida." Ta taho da manzon Allah. Kai, a hauka da hankali ina ka taɓa jin jagora irin wannan? Ko wannan bawan Allah mai unguwar da yake ɗauka ta a waya, ko wannan mai unguwar mahaukaciya ta wuce ta ja shi, ba raina shi dai ba, shi ne a gabana na bada misali da shi. Mai unguwa ya fi ƙarfin rai, duk kayan unguwar naka ne. Taka a lafiya, yalla bai wanda ya maka ƙwace dabbobin gidansa. Na'am. Maganar ma'aikin Allah ake, ana maganar wani irin jagora wanda bai taɓa saba wa Allah ba. Na kiyama an ce yana da wata tuta. Ya sunan tutar? Sunan ta Luwa'il Hamdi. Luwa'ul Hamdi, me ake nufi da Luwa'ul Hamdi? Wata tuta ce ta godiya. Me yasa Allah zai ba Annabi? Me yasa ba a ba wani sa ba? Ga amsa. Ya sai Annabi kawai, bayan ga Rasulullahi Ibrahim, bayan ga Rasulullahi Musa, bayan ga Rasulullahi Isa, bayan ga Rasulullahi Nuhu, ya aka yi sai Rasulullahi Muhammadu? Saboda shi kaɗai ne bai taɓa saba wa Allah ba ko da ko. A duniya cewa ake alhamdulillah, ko a duniya cewa ake Allah mun gode. Ranar lahira kuma Allah ne zai tara al'umma ya ce wa Annabi na gode. Shi ne ruwa alhamdulillah.
Ba ku gane ba, ba ku gane ba. A nan kowa cewa yake Allah na gode, Allah na gode, Allah na gode. To ran kiyama shi Allah da kansa ne zai ce wa annabi na gode. Shi ne luwa'ul hamdi ɗin. Zai ɗauki wannan tutar ta godiya. Allah yana na gode, na gode, na gode. Kai ka bi ni irin yadda nake so a bi ni, kai ka san ni irin yadda nake so a san ni, kai ka girmama ni irin yadda nake so a girmama ni, kai ka gane ni irin yadda nake so a gane ni, kai ka faɗe ni irin yadda nake so a faɗe ni, kai ka ji ni irin yadda nake nufin a ji ni, kai ka fahimce ni irin yadda nake nufin a fahimce ni. Ko ku daina wannan kirki-kirkin kuɗin ko muku rashin mutunci.
Allah ya saka.
Allah ya lafiya. So ake ana faɗar annabi kamar ta da kana da kuɗi malam. Kamar ta da kana da abin liƙi. Daɗin annabi ya mantar da kai mai ka zo ma da shi. Baka ji mai Allah ya ce ba? Da masu roƙona an batona zai mantar da su roƙona, da na ba su abin da ko masu roƙon ban ba su ba. Ka zo don ka ba da kyautar kuɗi, to daɗin annabin ya mantar da kai sai ka koma gida ka ce la. Kaga kuɗin nan na fito don in bayar, to sai ka samu rabon da kowanda ya yi liƙi bai samu ba. Ka tsaya ka ji annabi shi muka zo gaya maka. Isasshe ɗaya ne, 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 shi ne Muhammadu Rasulullah. Gabansa babu wani, bayansa babu wani, ba ma a maganar gaba sa'an annabi babu. A fi rusuli sarki, a fi rusuli man bil hashimi yushabbahu. A fi rusuli ba a mutane ba, ba a taci barkatai ba, ba a yan na zo na iya ba, a fi rusuli a masu rank, masu igiya, masu rawani, manzanni, man bil hashimi yushabbahu. Kai akwai mai yanayi yanayi annabi Muhammadu? Ba kama ba, kai kul kul, ba kama ba, ba a zo magana kama ba. Yushabbihu ko yushabbahu, akwai mai yanayi yanayi da annabi? Sai ce kai shi wannan haramun alaihi naru qalbul ahab. Zuciyar da take kaunarsa ma ta ƙarfin wuta. Allah ya tabbatar da akwai bayin da za a yi wuta da su, wutar za ta ringa kuka tana Allah a koma da su, Allah a koma, Allah kan su shigo ni, kan su shigo ni. Me yasa? Inna fi qulubihim hubbu Muhammadin. A zuciyoyinsu akwai ƙaunar wannan annabi. Kai duk wanda ma ka tuna tuno tuno, duk wanda ma ka tuna tuno waye sunan shi kawai za ka faɗa a baka lada. Suna kawai da Allah ɗan tuno. Ka mutu kana Ibrahim, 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 ba lada, sai dai in ka faɗa da siga Qur'ani. Wa idh qala Ibrahim li abihi, sai a ce a to a bashi lada. Me yasa? Saboda annabi ya taɓa faɗa. Qur'ani sunan abu ya taɓa fitowa daga bakin annabi, to ta zama ƴan lada. Kai barkuci shi annabi ya fi ƙarfin bangon sukari, ya girmi bangon zuma. Shi kawai annabi shi Allah yake Fatan maka na tuna mai gida ya shigo, sai ya jingina a ƙofar gidan wata mata, sai ta leƙo ta saman benanta, maza maza a gaya masa ya bar mun ƙofar gida.
kawai.
Ta ce a gaya annabi, a gaya masa ya bar mun ƙofar gida. Annabi ya murmushi, sai ga Jibril ya ce ya Rasulullahi, matsa mata daga ƙofar gida. Sai annabi ya matsa, annabi ya tafi.
Kai.
Sai ya riƙe hannu sai na Abubakar ya ce ya Abubakar, shin ku za ka yi mamaki in matan nan ta zo tana mai imani da Allah? Sai na Abubakar ya ce ha ya Rasulullahi, wacce ta iya cewa ka bar mata ƙofar gida, ta ya za ta yi imani? Annabi ya murmushi. Suna zaune sai ga wannan mata ta to a fusace, ta rasa mai ke mata daɗi, ta faɗi gaban ɗan Abdullahi, ta ce na tuba, na tuba, babu Allah sai Allahnka, babu wani manzo sai kai, kai kadai nake ƙauna, abin da ne maka ɗazu ka yi haƙuri, na gane na yi laifi, ba zan ƙara ba, Hasali ma da ni da gidan duk mallakin ka ne, ka yadda ka so da mu. Annabi ya ce wa Abubakar, ka gani, ka san me yasa ta musulunta? Bari ku ji. Ai da na zo na jingina a ƙofar gidanta, da na jingina a ƙofar gidan na ji daɗi. To tun da har ta gina abin da na ji daɗi da shi na sakan ɗaya, Allah ba zai ƙona ta ba.
Kai.
Sai ta yi ba. To ana baka labarin irin wannan, ina za ka je? Duk wanda ka ba halaka ne. Kana makaho ka bi makaho, ina zai kai ka wanda halaka? Titi ne dai gashi manyan motoci da suke yawo, ka ce makaho ya tsallakar da kai, kai ko shi faduwar guzuma ba kwance uwa kwance za a yi. Ke kama ka riƙe mai ido.
Ɗaya.
Kuma guda ɗaya ne. A to ai ba dai Allah za a je ba. Wa sai inda Allah yake? Wa sai inda Allah yake? Ku ce mun annabi ne. Wa ya san inda Allah yake? Wa ya san ya Allah yake? Wa ya san a wani gari Allah yake? A wace unguwar Allah yake? A wace local government Allah yake? Ba wanda ya sani sai Muhammadu Rasulullah.